Mai sauraron gidan rediyon Gram FM a kan mita 95.7, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautu. Shirin Daga Masarautu shiri ne da yake zantawa da hakimai masu riƙe da madafun iko a wannan lokacin. Shirin da ni Bilkisu Hashim ke gabatarwa, da fatan za ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji da wa za mu tattauna a wannan makon. To, kamar kullum dai muna tare da baƙo. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin shirin na Daga Masarautu.
Assalamu alaikum.
To, masu sauraro za su so su ji meye taƙaitaccen tarihin Mallamawan Katsina.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum jama'a. Takaitaccen tarihin Mallamawan Katsina Alhaji Muhammad Dikko shine tun da fari an haihe shi a Ɓatagarawa a shekarar 1942, kuma ya yi karatun elementary nashi a nan garin Ɓatagara daga 1951 zuwa 1954. Ya yi senior primary school a Dutsin-Ma daga 1955 zuwa 1957. Daga nan ya wuce Barewa College Zaria 1958 to 1964, inda ya yi da shekarar shi 5 kuma ya yi HSC shekara 2. Daga nan ya wuce Ahmadu Bello University Zaria, inda ya karanta ilimin tarihi. Daga baya ya je University of Keele a Ingila, inda ya postgraduate diploma. Alhaji Muhammad Dikko ya fara koyarwa a Alhuda Huda Secondary School a nan Zaria, wanda daga baya ya zama principal a Community Secondary School ta Daura. Daga Daura ne shine first principal na Community Secondary School ta Daura. Sai aka mai da shi ya koma Malumfashi. Daga Malumfashi aka maida shi Government College Kaciya. Daga nan ya sake dawowa Government College Kaduna. Yana nan ne aka ba shi akawun majalisa, clerk na Kaduna State House of Assembly, wanda daga nan bayan ya yi aje sai ya koma Nigerian Agip Oil Company daga 1981 zuwa 1997, inda ya zama manager personnel da security. Ana Lagos ne Allah ya yi ma ɗan uwan shi Mallama Bara'u rasuwa a 1997, inda daga can ne aka ba shi sarautar Mallama. Aka naɗa shi Mallama, ya dawo Katsina. Shi ne gajeren tarihin Mallama, amma Mallama dai mutum ne mai iyali, yana da mata uku da 'ya'ya da ɗan dama.
Na'am. To, masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. To, bari mu kamar a wace shekara aka samu wannan sarauta ta Mallamawa?
Alhamdulillah. Sarautar Mallama ta biyo wani tarihi baya. Dan da za ki iske akwai manyan malamai tahowar Shehu Usman ɗan Fodiyo. To asalinmu wanda ya baro Sokoto Sifawa, da ya zo ba inda ya zame ya zauna sai Makurɗi, Makurɗa nan kusa da Ɗanɗagoro. Yana nan Makurɗa nan ne Shehu Usman ɗan Fodiyo ya turo cewa a naɗa shi Mallama, a naɗa shi alƙali. Daga Makurɗa yake zuwa ya alƙalanci ya koma. To bayan ya rasu sai babban ɗan shi wanda ya kama suna tare aka ba shi sarauta alƙalanci ta Katsina.
Amma sarki ya ce ya taso daga Makurda ya dawo Katsina. Ba mu da gida a nan Katsina sai tsakanin unguwar Yarima da unguwar tsohuwar kasuwa. Sai aka ɗiba mamu hili, sai aka ba shi Alƙali Abubakar Ɗan Kanda. Ya zo nan ne ya zauna, ya kafa unguwar shi ta zama suna Unguwar Alƙali. Sillar Unguwar Alƙali kenan.
Kenan dai ta samo asali daga ita wannan sarauta ta Mallamawa.
Ta taho, an taho. Shi Abubakar Ɗan Kanda da ya yi alƙalanci ya abin ga, ya kama babban ɗan shi Ahmad Hambali. Ahmad Hambali ɗin nan shi nan ne 'yan Unguwar Alƙali suka samu Banu Hambali. Shi Banu Hambali ɗin nan, shi Hambali shi ya haihi 'ya'ya daban-daban. Kusan ya haihi 'ya'ya, akwai 'ya'yan shi kamar Yusuf, Aliyu, Dalhatu, Muhammadu Bagudu, Badiko, Umaru Audi, Saratu da Hadiza. 'Ya'yan shi Alƙali Ahmad Hambali kenan.
Na'am.
To, Alƙali Dalhatu yana ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan shi Ahmad Hambali.
Na'am.
Shi ya gaji Ahmad Hambali kan zama babban alƙali. Alu ya fara zama kakansu Alƙali Grand Kadi Dodo. Bayan ya bingane sai aka ba Dalhatu ɗan uwa ne. To, shi wannan Alƙali Dalhatu shi ya zo ya haihi 'ya'ya wanda cikinsu akwai Mallama Jamo. Wanda Jama ɗin nan shi ma ya zama alƙali a nan Katsina. Wannan duk abubuwan nan 1910 ba ta yi ba, tun ana maganar 18 wani abu ne zuwa 1903 or 1909. Turawan mulki lokacin ba hakimai da yawa, sai suka yanka ƙasa, suka ƙara hakimai. Cikin hakiman nan da aka ƙara, dama mu Ɓatagara cikin ƙasar Ɗan Ɗagoro muke, don mu ke zanne Makurɗa, Doka da Kuidawa. Sai aka haɗe, sai aka yi Mallamawa. Amma ba mu muka fara ba. Akwai ɗan sarki marigayi Alhaji Muhammad Dikko, Mallama Umaru.
Shi ya fara
Shi ya fara sarauta 1910.
19
1910.
10.
Eh, lokacin aka ƙirƙiro Ɓatagara, kuma shi ne Mallama na fari.
Masha Allah.
Eh, shi ya zauna a Ɗan Ɗagoro ne. Shi wannan Mallama Umaru. Amma mahaifin shi Sarki Dikko sai ya ɗauke shi, sai ya kai shi Kaita.
Kaita wannan tamu ta Katsina.
Eh, Ta Katsina. Daga Kaita ne yana sarkin Sulluɓawa aka ɗauke shi, aka kai shi ya koma Durɓi Mani.
Na'am.
Ɗan uwan shi Mallamawa Abubakar, shi ma ɗan Sarki Dikko ne. Shi ne Mallama na biyu. To, Mallama na biyu ɗin nan da ya yi, sai ya kama ya zamana shi ma aka ɗauke shi, aka kai shi Tsagero.
Tsagero.
Ya yi hakimi, ya zama maji daɗi, tunda ɗan sarki ne. To, hali na abin ga, shi ma Ɗan Ɗagoro ya zauna.
Nan ne aka ba ɗan alƙali Ɗalha, babban alƙali, sarautar Mallama. Tunda aka ɗauka sarautar malamai, tunda dama ƙasai an rarraba ta ta malamai, akwai malaman Gafai waɗanda suke da Jangehe da Jino, akwai 'yan Rafin Daɗi suke da Tsuntsuwa. To su ne duk aka haɗe ta zama dai Ɓatagara.
Ƙwarai da gaske.
To shi Mallama Jamo shi ne da ya zo ya zauna Kahin Rabo, ya fara zama kusa da Ɗan Ɗagoro ne. Da ga Kahin Rabo, ga Ɗan Ɗagoro, to shi Kahin Rabo ya zanna. To daga baya ya taso daga Kahin Rabo ya koma Ɓatagara, tunda da Ɓatagara kamar ƙarƙashin 'yan Ɗakawa take. Tsohon masallacinmu ma muna ce mai masallacin 'yan Ɗakawa. 'Yan Ɗaka ma ni nan ya zauna kahin ai mai abin. To amma da aka yi creating Ɓatagara, sai Ɓatagara ta zama autonomous. Mallama Jamo shine na fari wanda ya taso daga Kahin Rabo, don shi bai zanna Ɗan Ɗagoro ba, Kahin Rabo ya zauna, sai ya dawo Ɓatagara. To yana nan Ɓatagara har Allah ya mai rasuwa. Ya zama babban ɗan shi Mallama Murtala shi ya gaje shi, wanda shi ma nan Ɓatagara ya zauna.
Ya zauna.
Eh. To Mallama Murtala yana nan yana abin ga har 1963, muna secondary school, ya rasu. Sai mahaifinmu Mallama Ɗalhatu shi aka ba sarauta. Shi kuma ya fara daga 1963 har zuwa 1976, 1976
Da 76.
Ya rasu.
Allah sarki.
To shi babban ɗan Mallama Ɗalhatu, Mallama Bara'u, shi ya gaji mahaifinmu. Ya kama sarauta tun daga 1976 har zuwa 1996, wanda Allah ya mai rasuwa. Sai Mallamawa na yanzu, Mallama Muhammad Dikko.
Muhammad Dikko, ƙwarai da gaske.
Shi yana a Nigerian Agip Oil Company a Lagos. Sai Allah ya bashi wannan sarauta. Saboda sai da ya zanna ma kamar wata ko 3 ne a Lagos lokacin na tahiyar da ƙasai, har ya dawo gida. Ya anshi sarauta.
To a wace shekara kenan shi aka naɗa Muhammadu
Dikko? 1996.
1996.
Eh.
Masha Allah.
Wannan shine taƙaitaccen tarihin sarautar Mallama zuwa Mallama Muhammad Dikko.
Muhammadu Dikko. Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ta ya za ka iya misalta halin da sarauta take ciki a da da kuma yanzu?
Akwai bambanci ƙwarai.
Ƙwarai da gaske, duba da wa'innan.
Abinda ya sa zan ce akwai bambanci ƙwarai, hakimi a garin shi da sarki ne. Za ki zo ki iske yanda mutane ke bi, ake biyayya. Ba magaddai ba, ba masu unguwanni ba, yanda mutane ke biyayya.
Ƙwarai da gaske.
Za ki ga akwai bambanci ƙwarai. Kuma mutanen da ɗa'a su ba irin ta yanzu ba ce ba. Hali na rayuwa, mutanen da na san yanda ya kama ya zamana in za mu zo sallah mu kanmu wani abu muke ji cewa za mu zo mu ga sarki.
Ƙwarai da gaske.
To balle ya kama ya zamana In kin je za ki ga a masarauta kamar Batagarawa, yanda muka tashi, ba shi hakimi ko magaji ko abin, mu kanmu yanda muke da daraja, mutane ke darajanta mu.
Ƙwarai da gaske.
Tunda hali na rayuwa za ki zo ki iske akwai malamai, mukan je islamiyya, ba boko kawai ba. Kuma mutane hakimai na da suna da wani irin ɗa'a. Za ki zo ki iske hakimi da kanshi ba sai ya daɗe ba, irin ziyarar makaranta da menene. In malamin makaranta ya zo, su ke ansa ya ba magaji. Magajin wuri shi zai anshe shi ya menene. IC, teacher in charge na elementary school, hukuma ne shi ma da. Wannan duk ya ja saboda darajar sarautai. To amma abubuwan da suka zo, ina ji suka ƙara janye darajar sarauta. Kin ga da NA police akwai su, aka kashe su. Prison da ƙarƙashin NA take, aka federal government ta ɗauka. Hali na rayuwa da ba yiwuwa ki zo ki iske ya kama ya zamana an ce akwai local government. Directly administration, sarki, hakimai. Sai aka zo aka fara yin local governments.
Ƙananan hukumomi.
Eh, huɗu ma aka fara create, huɗu ne ko shida. Na dai san akwai Katsina, akwai Dutsin-Ma, akwai Malumfashi, akwai Funtuwa, akwai Daura, akwai, ina jin ko Mani ne, ina ji kamar shida ne.
Ƙwarai da gaske.
To wannan create na local government sai ya ƙara jawo sarakuna powers su ta ragu. Tunda wasu ayyuka nasu duk local government ta ɗauka.
Ta ɗauka, ƙwarai da gaske.
Ta ɗauka, Exactly. Hali na rayuwa dan sarauta na sarauta, kuma talaka wanda ya sani mai unguwar shi ko magajin shi ko hakimin shi ko sarki.
Ƙwarai da gaske.
Da sarautar ma ta ida lalacewa.
Saboda?
Saboda siyasa ta shigo ciki. Siyasa ɗin nan da ta shigo ciki kuma sa'ad da aka yi, yawancin waɗanda suka fara yin local government chairman ɗin nan, yawancin duk 'yan gidan sarautun ne. Saboda in sun girmama iyayen abin ga, ai iyayensu ne suka girmama.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
In sun wulaƙanta su, iyayensu ne suka wulaƙanta.
Ƙwarai da gaske.
Ai an samu wannan abin ga. To hali na rayuwa, sarautar da daban take.
Da ta
Dan in kahin ki zo ki san an yi abu har ya zo Katsina da wahala. Kuma ko kotuna ba kowane gari ke akwai ba.
Ƙwarai da gaske, a wancan lokacin.
Yauwa, to hakimai ke yin abin shari'o'insu da menene. To amma dai duk waɗannan abubuwa, creation na area court da kamar yadda na ce an ƙwace dama 'yan sanda, an ƙwace prison, har kotuna aka ɗauke ma hakimai. Tunda da ga hakimi ga alƙali a gari.
Ƙwarai da gaske.
Alƙali ƙarƙashin hakimi yake. To amma duk suka zama autonomous, ba ruwansu da abin ga. Tunda an zo wata local government ɗin ma kila kotu biyu gare ta. Ba abin ga. Amma dai duk da haka, inda na ji daɗi, inda duk ke da hakimi ya riƙe mutuncin shi har zuwa gobe, akwai mutuntawa wannan. Kuma daɗin da muka ji, gwamnatoci, gwamnoni da yawa, duk abubuwan da suke suna girmama hakimai, suna girmama iyayen ƙasa, wanda ya shahi magadai da daga sarki zuwa har mai unguwa ana girmamawa. Kuma ana jin duk abin da za a yi sai an ce a je a yi shawara da mu. Wannan shine daɗin abin ga.
Duk abin da ake yi kuma da mu ake zama. Abin da muka ga ba daidai ba ne ba, za mu ba da shawarar a bari.
Ƙwarai da gaske, a matsayin ku na iyayen ƙasa.
Yanzu matsayin mu na iyayen ƙasa. Akwai wannan mutunci wanda ya taho har zuwa yau.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Dukkan shugaba yana da irin yadda yake gudanar da salon mulkinsa. Shin wane salo zan ce ita wannan sarauta ta Mallamawa take bi domin wato haɗa kawunan talakawanta?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na ce, sarautar Mallama ta malamai ce. Bisa haka mu cikin ƙasanmu za ki zo ki iske yadda muka girmama ba magaddai ko masu unguwanni ba, malamai ɗin nan da su muke yi, mun jawo su. Kuma duk hakimi da ke son ya san ya tahi da mutuncin shi kuma ya tahi da mutanen shi, duk abin da za a yi ya jawo malamai ɗin nan, ya jawo 'yan kasuwa manya da ƙanana. Kuma duk abin da za a yi ya jawo mutanen shi. In kuma za a yi abin ya zama yana wurin, ya ba da misali. Hali na rayuwa ya kama za ki zo ki iske da yawa mutane yanzu yanda za su zo su girmama hakimi in yana shiga cikinsu ya hi inda kai kana gudun mutanen. Saboda sai ka zanna tare da mutane, ka san wane irin hali suke, kuma ka saurare su. Muddin ba saurara ba abin ga, to mutanen ka fa ba za su saurare ka ba. Saboda haka duk abubuwa da muke yi, mutane mukan ce su haɗa kai a zo a yi shawarwari. Da su muke shawara, da su muke komi, tunda ba yiwuwa ka zo ka bugi gaba baka ji abin koke-koken jama'a ko menene suke so ba, duk sai ka zauna da su.
Na'am, to kamar da ka yi magana cewa sarautar Mallamawa sarauta ce ta malamai. Idan ba zan manta ba, a dukkan in dai aka ce ga mai girma Mallamawan Katsina ya je gaban mai martaba sarki, akwai wata, zan ce in ya kai gaisuwa irin gaisuwar da hakimai ke kaiwa, akwai wata mai girma Mallamawa yakan jima bai tashi ba. Me za ka ce game da wannan?
To, alhamdulillahi, yawanci za ki zo ki iske abin ga sarautar Mallama tunda ta malamai ce, in Mallama ya je majalisa, yakan bari hakimai manyan shi da ƙananan shi su shiga gaba su je, tunda mai martaba kahin ya hito sai hakimai duk sun je sun gaida shi. Shi zai shiga ta ƙarshe, yana shiga zai ce a addu'a, a yi ma sarki addu'a. In an yi addu'a, yawanci za ki zo ki iske ai kahin ya zo ɗin duk hakiman da ke da 'yan majalisa kowa ya zauna.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba ka da wani wuri wanda za ka tashi. Kila sai dai ɗan jawowa baya kaɗan da za ka yi ka zauna. To wannan shi ne za ki ga kamar an ce ya daɗe, amma ba addu'a yawanci ba a cika son ka zo kai doguwa addu'a ka sa hannun sarki na tsaye ba. Kai dai addu'a da ya dace a shafa.
Bari mu tafi duba da akwai mu ɗan sha ruwa mu dawo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora. To, barkanmu da dawowa masu sauraro a cikin shirin Daga Masarautu. Haƙiƙa ƙaramar hukumar Ɓatagarawa tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke fama da matsalar tsaro. Shin wane matakai kuke bi kuke ganin ya kamata a
To, wannan kamar yadda na ce, batun tsaro ɗin nan ya dami kowa.
In particular, na ji daɗi yanda gwamna ya damu ƙwarai game da batun tsaro ɗin nan. Kuma mu cikin area mu ɗin nan akwai wurare da ya kama ya zamana bandits ɗin. Akwai area su Jilawa, Bado da ina ne abin ya shahi. Sa'ad da muka yi, local government ta damu ƙwarai saboda kai hare-hare, in particular abin da ya kawo har irin su Dabaibayawa, su Tsanni, su Gamji da duk
wasu gundumomi dai na Batagarawa.
na Batagarawa. Eh, to wannan damuwa da ta sa mun yi sa'a aka zo aka ce gwamnati ta amince a yi sulhu, sasanci tsakanin waɗannan mutane masu damun jama'a tare da jama'a.
Ƙwarai da gaske.
Mu tun da yardar jama'a ce, dan jiya ina gani ana hira da mutanen Jibiya a Farin Wata. Manyan mutanen da menene. Yin wannan ya jawo kawo masu kwanciyar hankali.
Ƙwarai da gaske.
To wannan abubuwa da aka zo aka yi, shi magajin ma da abin ya shafa cikin ƙasar shi, shi na wakilta na ce ya je da su da camomi da na Ɓatagara da Caranci da hakimai da menen duk cikin da su Yarima, duk aka yi taro aka yi sasanci ɗin nan. So mun samu an tun da da sai a zo cikin ƙasarmu a saci dabbobi ko a saci mutane. Kurhi sun yi sasanci sai a ratsa ƙasarsu. Suna gani ba su da izinin tankawa.
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu yin wannan yawanci mu dai tun yi ɗin za ki zo ki iske in an yi ba dai cikin ƙasarmu ba. Allah ya kawo sauƙin abin ƙwarai.
To masha
Muna fata kuma Allah ya sa abin ya ɗore har a yi sasanci baki ɗaya na kamar yadda abin nan ya dami Katsina, yanzu ya shiga Kano, ƙasar Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To amin ya rabbi. Ta ya al'umma ke isar da kokensu a gare ku idan buƙatar hakan ta taso?
To mu kusan mun mai da ƙofa buɗe. Don za ki zo ki iske ko jiya ƙarfe wajen 9 wasu ƙungiyoyi daga wasu unguwanni cikin garin Ɓatagara sun wo kwamiti suka zo suka gani, muka zanna kuma da su. Yawanci ba lokaci, ƙofa buɗe take. In da safe ne, in mutane sun san sun sanar da mu, za mu zo. Tunda ni kamar ni da ke ma Mallama wakilci, ina da chamber, chamber ɗin tana samun rauni saboda rashin zamana.
Ƙwarai da gaske.
To amma duk da haka nikan ce a zo kafin ƙarfe 10. Ko mutum nawa ne za mu zanna da su, mu tsaya mu saurare su. In kuma ya kama ya zamana da maraice ne, zan ce masu tun daga ƙarfe 4:30 ina nan, su zo gida su same ni. Ƙofa buɗe take. Wata sa'a ba wai zaure ba, falo na zan buɗe abin ga mu zo mu zauna. In delegation ɗin kaɗan ne, kamar mutum 10 ne ko mene ne, ina da isassun kujeri mu zanna. In babu abin ga, mu zo zaure ko mu je akwai wani falo can, akwai aƙalla zai ɗauki kujeri 40 da wani abu, duk mu zauna da su. Mu ji koke-kokensu. In abin da ya kama na zuwa local government ne ko na state, za mu ɗauka, za mu ce masu sai su saurare mu. Mu namu isarwa ne. Tunda yanzu hakimi ba wani abu wanda zai iya sai abin da local government ta yi ko gwamnatin jiha.
To wane kira gare ka ga ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da ma jihar Katsina baki ɗaya?
To ni ina kira ga jihar Katsina ɗin nan, yanda aka taho da adalci. In ba ka yi ma mutane adalci ba, gobe na nan.
Saboda haka yin adalci ga mutanenka shine muhimmi. Kuma mun yi sa'a gwamna ɗin nan yana saurare. Dan da kanshi in ya ji ya abin ga, wallahi muna jin daɗin yanda yake zuwa ya yi abubuwa. Hali na rayuwa ƙasanmu nan Batagarawa yake zanne. Project nashi na fari daga Batagarawa ya fara. Kuma ya ɗauka ko da yaushe muke da kuka, ƙofar shi buɗe take. Chairman ɗin nan tare muke, hali na rayuwa mai sauraron jama'a ne. Saboda haka ƙarin dai kira da muke masu, adalci ɗin nan, da in ba ka yi adalci ba, to insha Allahu za ka haɗu da Allah. Abu na biyu, kira da zan yi ma gwamnatin jiha, don Allah da Annabi, in damina mai zuwa ɗin nan ta zo, mutane sun kuka takin zamani, tsadar shi ta kai, abinci ya faɗo. Yanzu da 25,000 sai ka je ka sai buhun masara. Amma da 35,000 ba ka iya samun buhun taki.
Taki, ƙwarai da gaske.
Wannan shi ne nake son gwamnati ta shigo ciki. Suna ƙoƙarin su, amma muna son dan Allah da Annabi su shigo a taimaki talakawa. Batun takin nan da insecticide, a subsidizing nashi, ba wani abu wanda ai an yadda an zo an sassauci da bandits. Wannan ma noma da wasu abubuwa, ɗaya daga cikin abubuwan da Buhari ya tsananta kenan. Aka zo aka yi, mutane suka zo suka yi shinkafa, aka yi menene, shinkafa waje ma barinta aka yi.
Ƙwarai da gaske.
So ina kira kuma mutane su yi haƙuri da gwamnati, su ba da goyon baya. Kuma muna fatar za a ci gaba da zama lafiya. Muna kira su kuma masu yin tarzoma ɗin nan ta banditry da menene, Allah ya sa su ji, tunda dangin su dai ne suke talauta suke abin ga. Allah ya shirye su.
Amin ya rabbi. To muna godiya ƙwarai da gaske, ranka ya daɗe, da gudunmuwar da ka ba mu a cikin shirin Daga Masarautu. Da fatan nan gaba idan mun ƙara kawo takardar gayyata, mai girma Wakilin Mallamawa zai amsa mana.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Akwai tambaya ɗaya wadda kika so baki abin ganta ba, ta yawan magadanmu. To muna da, akwai Magaji Ɓatagara, akwai Magaji Tsanni, akwai Magaji Ɗan Ɗagoro, akwai Magaji Dabaibaya, akwai Magaji Yar Gamji, akwai Magaji Ƙauƙai. Magaddai shida gare mu.
Na'am, to.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka a cikin shirin Daga Masarautu.
Alhamdulillah.
To muna godiya sosai.